Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da Ethereum mining. So wannan Ethereum mining ɗin a taƙaice shine application ne da yake ba mutum daman yin mining Ethereum ta hanyar tara point. Wannan point ɗin idan ya kai adadin da za ka yi withdrawing, za su baka Ethereum. So a wannan application ɗin da kuke gani, yadda tsarin yake shine idan ka zo kana yin mining, za ku ga cewa idan ka kai ka tara Ethereum 100,000, shine idan ka tara point kwara 100,000 shine yake daidai da Ethereum ɗaya. Sannan minimum withdrawal a basic plan, a normal plan, za ku ga cewa sai kana da 1.5 Ethereum sannan za ka iya withdrawing. Idan kai upgrading, za ka iya withdrawing a ƙasa da haka. So bari mu buɗe application ɗin don mu je kai tsaye mu register. Wannan application ɗin za ka iya samun shi a Telegram channel namu. Zan je in sanya shi kasantuwar bashi a Play Store. Da farko idan ka sauke wannan application ɗin, za ka zo ka shiga ka buɗe kamar haka. Bayan ka buɗe, sannan sai za ku ga ad na wannan game ɗin, sai ka kulle shi ka shiga close. Bayan nan sai ka shiga sign up a nan wurin, saboda register za ka yi, ba kana da shi bane already. A nan wurin sai ka rubuta email address ɗinka, sannan sai ka rubuta referral code. Wannan referral code ɗin shine Mansur M nawa. Sannan kuma sai a nan wurin sai za ka rubuta password. Bayan ka rubuta password a nan wurin, sai ka yi confirming ɗin shi a ƙasa. Confirming ɗin shine za ka rubuta abinda za ka maimaita abinda ka rubuta a sama. Bayan ka maimaita da kyau, sai ka shiga "I agree to the privacy policy and terms and condition." Wannan shine information ɗin da za ka rubuta a form na farko. Bayan ka cika, sai ka shiga sign up. A nan wurin za ku ga cewa "You have registered successfully." Abinda wannan turanci yake cewa shine ka kammala register lafiya lau, amma akwai link da aka tura ma ta wannan email ɗin da ka shigar. Za ka je ka yi clicking wannan link ɗin don a yi confirming ɗin registration ɗinka, wanda zai ba da dama a yi activating account ɗinka ka fara mining. So za mu je sai mu koma login page nan. Nan wurin bayan ka sa email da password ɗinka, sai ka shiga login. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa ƙarin bayani ne na link da aka tura ta email. Yanzu za mu je mu sai mu duba wannan email ɗin da aka turo. A nan wurin bayan ka buɗe email ɗin, za ka zo ka duba a primary email da aka turo ma. So a nan wurin za ku ga cewa yana a spam ne, gashi nan wurin ETH miner. So bayan da muka buɗe email ɗin, za ku ga "Confirm now". Wannan button ɗin shine za ka danna kai confirming account ɗinka. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa "Your registration has done successfully, thank you." So wannan shine a taƙaice. Shikenan, yanzu an yi confirming ɗin account ɗinka ya zama active. So a nan za mu iya dawowa sai mu ƙara login kamar yadda muka yi ɗazu. Bayan da muka yi login, yanzu abu na gaba shine za mu sanya email, za mu zo mu cika wannan form ɗin wanda yake ɗauke da sunan mutum da first name da last name, sai username, bayan username sai country. So idan ka cika wannan, sai kuma abu na gaba shine za ka fara mining.
Nan bayan application ɗin ya buɗe kamar haka, za ka zo ka taɓa start mining nan wurin. A nan bayan ka taɓa, wannan pop-up ne na talla da ake turowa na wannan game ɗin. Za mu zo mu closing nashi. Za ku ga nan wurin sama an sa AD, wannan shine ke nufin advertisement ne. So shiga close. So a nan wurin za ku ga cewa yanzu gashi mining ɗin ya fara kamar yadda za mu iya gani. So wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka fara mining. Sannan kuma wannan mining ɗin yana tsayawa ne duk bayan 24 hours. Idan 24 hours ya ƙare, za ka iya zuwa sai ka ƙara restarting wannan mining ɗin ya ci gaba. A nan wurin za ku ga cewa daga yin rijista sun ba da point kwara 210. Sannan kuma ga speed na mining ɗin, za ku ga shi a 7.25 per hour. Duk awa ɗaya za ka samu point kwara 7.22 a kamar yadda za mu gani. So wannan shine speed na wannan mining ɗin. Sannan ga upgrade a nan ƙasa. Idan ka shiga upgrade, za ka iya ƙara ma wannan mining ɗin sauri ta hanyar sanya kuɗi. So a nan wurin za ku ga plan ɗin da mutum zai iya yi ya a ƙarƙashin wannan. Na farko akwai basic plan wanda yake da $10, sai standard plan wanda yake da $20, sai silver plan wanda yake da $50, da kuma golden har zuwa ƙarshe. So wannan shine a dangane da upgrade. Bayan nan wurin akwai waɗansu hanyoyi da za ka iya ƙara ma wannan mining ɗin sauri. Idan muka shiga option a nan wurin kamar haka, za ku ga cewa a nan wurin option muna da extra mining, sannan kuma muna da my team. Wannan extra mining ɗin waɗansu abubuwa ne da ake buƙatar za ka shiga ka yi don ka ƙara ma mining ɗinka sauri. My team ɗin nan kuma shine za ka zo ka duba team ɗinka idan suna active. Za ka iya kuma shiga referral, za ka iya shiga refer your friend. A nan wurin in ka kwafo referral link ka tura ma wani ya rijista, za a ba shi point kwara 210, kai ma za a baka kwara 210. Wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka yi rijista da kuma mining ɗin Ethereum a wannan application ɗin na Ethereum mining.